Dillalin zawara. Zawara. Dillalin zawara ya haɗa komai.
Dan Allah, dan Allah, mai gida, da Allah kai sauri da Allah.
Wai da so nake dan samu ƴan albasa da wannan.
Wace irin albasa? Eh, banda albasa da na ɗauko, da Allah ko min shi haka. Ha. Kuka ga mutum ya zo wajen wani lokacin ba kuɗai ba ne, larura ce. Allah ba ka ci. Zan azabtar da kai. Ba dan ma Allah ya sa mu kanawa, Allah ya taimake mu. Mun ɗau wannan suna ta gurasa ba. Inda na kwazo yin wannan, in ba gurasa ba me zai riƙe ni?
Kwana biyu kin watsar da ni ko?
Wallahi ba haka ba ne ba, abubuwa ne suka yi yawa, kin san da na sabga.
Wallahi.
To yaya gidan? Ce da komai noma.
Kun daidai ma ai in gaya miki komai yana tafiya daidai.
Allah ƙawata.
Wallahi. Komai daidai. Ai yanzu in baki labari juya shi nake yadda kika san siyarin mota sai yadda dai da shi.
Baki da kirki ƙawata.
Wallahi in gaya miki saura ƙiris ma in fara kai mai.
Me ya kai ki? Me ya kai ki wannan ɗanyen aikin? Ba ɗa ba jika, ba ciki ba ɓari. Me ya kai ki?
To.
Ai bari ki ji in gaya miki yadda rayuwar nan ta canza. Zamani i canza. Bari za ki sai kin haihu da shi ko haihuwa ɗaya ce. Misali a ce can kin haihu kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya. Yara uku. Ki maka kowanne a kotu.
Allah.
Duk wata kowanne a baki 15,000. Ki lissafa mun wani aiki zaki yi a wata wanda za a dinga baki 45,000.
Wallahi babu. Shi yasa nake son.
Me ya kai? Me ya kai ki sa masa baki?
To ai ke ce kwana biyu gaba ɗaya kin watsar da ni ba kya son zuwa.
Ai bari ma in baki labari. Sai ma ran da aka ce kawai giwa ta faɗi.
Eh.
Sai dai ki dinga ganin ki kina murza kan mota. Wallahi kin fara wallahi kin fara hawa
Kin watsar da ni gaba ɗaya ai wallahi ban ji daɗi ba da ba kya
Wallahi aiki ne min yawa, dan Allah ki haƙuri ƙawata.
Na ji daɗin zuwan yau ɗin nan.
Allah Mu da muke ta addu'a mu ya ci kawai ya ne.
Na gode da wannan shawarwari. A ji dumus.
Wallahi kawai mu ga dumus.
Wallahi kuma ba kin ga in na yi ɗayan da shi ba zai.
Ai kawai ina gaya miki ci gaba da gana mai azabar da kike gana mai ƙoƙari ka yi shi.
Har yanzu ya fara gani.
Ka Kike so.
Shakka ta yake in gaya miki. Shakka ta yake in gaya miki.
Ƙawata ba ki da dama fa.
Dillalin zawara.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Baba, kai kaɗai a gidan?
To ya zan yi? Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba. Saboda ba zan samu irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai dan wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allah ko baba.
Allah!
Allah baba, dai nema. Ko nawa ne sai ka gaya mun zan bayar a yi Amin amin.
To Allah ya yi miki albarka. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki.
Amin baba.
Kai.
A'a baba, kar ka yi kuka. Ba komai a ciki.
Abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allah ko ba a samu ba za a kwatanta. To baba, ga wannan. Ka riƙe.
Haka. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin baba.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sauraron wanda ya damu da shi. Saboda haka me zan miki? Ba ki damu da ni ba, ba ta ni kike ba.
Kamar yaya? Na ga gaba ɗaya yanzu ɗabi'unka sun canza. Yanda kake fita da safe da rana ka fita baka dawowa akan lokaci cikin gidan nan. In ka fita da daddare sai lokacin da ka ga dama za ka shigo gidan nan. Ka shigo ma ka saurare ni ba za ka saurare ni ba. In na ma magana ma ba za ka fita kaina ba. Me kake nufi da ni ne?
So kike ki san me yake kai ni yin dare a waje?
Eh.
Saratu, ranar wanka ba a goyon cibi.
Na'am.
Ina so in sanar da ke, ina mai farin cikin sanar da ke cewa ni aure zan ƙara.
Aure?
Zan nemo wacce take so na kuma na samu in kata gidan nan mu zauna lafiya.
Yanzu ni za ka ƙara wa kishiya?
Insha Allah neman aure nake kuma an na samu wacce take so na wacce za ta shigo gidan nan mu zauna lafiya da ita.
Yanzu ni kake cewa za ka ƙara aure?
To ko uwata ce ke tunda ba haramun ba ne ba zan ji kunyan gaya miki ne?
Menene bana maka a gidan nan? Fi sabilillahi mai bana maka shi a cikin gidan nan?
Eh, ba abin da ba kiya mun. Duk duniya ta sani, makota sun sani. Kina mun rashin kunya, ba kya bani abinci, ba kya bani kulawa. Abin duk da Allah ya dora miki haƙƙi a kai wanda zaki sauƙi a kaina ba kya. Wannan an sani, ni ma na sani.
Ai Allah na ganin abin da nake ma sai dai rashin godiya Allah mai bana maka shi a cikin gidan nan. To wallahi baka isa ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah baka isa ka ce zaka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba.
Ban isa ba. In yi auren ne ban isa ba, in kata gidan nan ne ban isa ba. Saboda ke zaki auro min ita?
Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai ma ga wanda ya isa a cikin gidan nan wallahi baka isa ka ƙaro min kishiya ba.
Haba hajiya.
Na rantse da girman Allah duk abin da kake ji da shi ina ji da shi.
Ya haƙuri,
Ina ji da duk abin da kake ji da shi. Ƙara wa kishiya. Mai wannan.
Ki riƙe mana, ko ki riƙe ko menene kin san dai ai ba zan baki takardar da zaki riƙa zuwa kamfanin da za a ce an baki shaidar ki riƙa shafe shafe ko?
To ka gaya min ta me wannan.
Sai na gaya miki ki riƙe mana. Da gani dai kin san ba Muwatta Malik na miƙa miki ba. Ko? To abin da nake so in gaya miki, wannan takarda ce ta saki. Na sake ki.
Saki.
Eh, sai ki je.
Ni ka saka?
Eh, sai ki je gidan da zaki zauna ki kaɗai.
Amma fi sabilillahi wannan baka mun amana ba, wannan ba alƙawari ba ne. Fi sabilillahi duk abin da na maka a ce ba ka gani. Wallahi tallahi wannan ba alƙawari ba ne, ka ci amana ta. Wallahi ka ci amana ta. To mai nake yi wanda ba daidai ba fi sabilillahi? Mai nake yi shi wanda ba daidai ba?
Ai ni gidan nake ma kwaɗayi wa ganka a cikin nan ji za ka yi kamar kana aljanna.
Wallahi ni kuma kaga motar nan.
Eh, ita ma fa abin duba.
Da na sha'awa.
Ni kuma har na hango ka a gaban motar nan.
Wallahi.
Wa ga ɗin
Ga mai mota.
Ga mota. Wa ga ba na aure a motar zamani. Wa ga zafi. Allah zai sa a dace. Sallah maka sallah Madina.
Yawwa.
Ya gida aiki. Ya haƙuri da mu.
Lafiya. To ma da Yawwa.
Sannan hajiya.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Yawa.
Da kin dai ji ni shiru to fa ba wai ƙin umarnin ki ne ba, ba kuma watsi ne da maganin ki ba, ina ta can ina furin fijiman in ga na yi tsifa na tato miki wanda in na kawo miki shi ke kanki zai samu karɓuwa a wajen ki, ke shi ma zai samu karɓuwa a za ki samu karɓuwa ke kanki a wajensa.
Sabon mai gadin da nace ina nema ne ka kawo? Yanzu in ban da abinka. Saboda na ce maka ina ƙasa kuma sai ka ɗauko min wannan? Gawa ta kira ni. Ai matacce ka ɗauko wannan ba mai rai ba. Ka ɗauko min mutum baki gaban an goyo kare ka ce wani shi ka kawo min?
Hajiya, abin da na duba aka ce kakka zama mannan alkari, kakka zama mai hana alkari, na ce to ni dai bari in ɗungumo saboda wannan da kike gani ma'abocin addini ne, sahibul salati ne wannan bawan Allah. Kin ga ko a harkar neman aure ma ana son irin wa'annan, kin ga zai daɗa ɗora ki akan addini tunda ke kanki akan sa kike.
Ban ga nagarta ba a nan, ban ga kwaliti ba.
Waye ya san gawa fari?
Allah mahalicci kaɗai ya sani. Hajiya.
Kuma Allah na tuba ma, in dai lafiya ce ana neman nagarta. Ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba.
Ba don ma wani abu ba jiya hajiya da kin kunna gidan tibin nan namu na nan nahiyar, da kin ga bawan Allah nan ana gasar tsere da shi jiya shi ya ce.
Sai dai ya kare a gurin gudun amma ba a nan ba. Kai ni kuɗi ta gudu a wallahi. Ɗauko min garma mai nagarta jinjinna wanda ni ma zan san na ya aure. Me dalili?
Na'am.
Ku fice min daga gida. An ba ka ba wallahi zan kira mai gadi ya gunto mu karnuka su raka ku.
Hajiya ba ai haka ba. Ni Allah ya huce zuciyarki. Dan Malam Audi ai haƙuri.
Kar Allah ya saka haƙura malam.
Dama shi harkar nema ya gaji haka ko ba haka ba? Kuma inna Allaha ma asabiri. Dukkan mai haƙuri Allah yana tare da shi.
Dillalin zawara ya haɗa kuma ya ƙara rawa. Dillalin.
Kar ka haƙura. Eh. Ba zai yi ba. Ba ka kawai ka ɗauko min lalura. Inda yana neman inda zai faɗi ya mutu ka kawo min shi. Ai mun gawar sababi a cikin gida wallahi ba zai yi ba.
Dillalin zawara.
Malama Zulfa'u, na san za ki ga sabon fuska ko?
Eh.
Allah sarki. Ai, ni na jima da sanin labarin. Kuma an gaya min cewa ke bazawara ce, shin gaskiya haka ne?
Haka ne, ni bazawara ce amma fa ban haihu.
Allah sarki. Allah sarki. Har na tausaya miki. To Allah ya baki haihuwa, ya kuma baki ɗa na gari masu albarka. To a taƙaice dai Malama Zulfa'u ba komai ne ya kawo ni ba zuwa na yi in nemi amincewarki in samu soyayya ta ta samu karɓa a wajenki. Kuma ba zuwa ne in cika ki da surutu ko da zance ba. Kin san aka ce idan ka ga hanya tana fari binta ake. Eh to gaskiya auren ki na zo. Fatan zan samu karɓa a wajen ki. Na yi farin ciki da wannan samun karɓa a wajen ki. Kuma cikin yardan Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Ko dai wannan shine mai ƙar na ƙar na ga yana ɗan eh?
A'a.
Sai yanzu a doki sai ya doke ni kin gan shi ƙosashe ni kuma ƙyafaffe. Allah. To in dai Allah ya sa kin gamsu da ni kin kuma zuciya ki kuma ta aminta da ni to zan turo a yi sha yanzu magani yanzu.
To shikenan ba damuwa na amince.
Allah Zulfa'u. To in Allah ya so ya yarda ni kuma yanzu na ji daɗin wannan abin ina zuwa zan sanar da magabata ta. Ki sauri su zo.
Ni ma zan je in sanar da waliyina kafin Allah ya sa ku fito.
To shi ke ba komai. Sai ki rinka zama a gida in ba ni ne na fito ɗin ba kar ki fito. In na ga har yanzu an fara gittawa ana kallon ki Allah ke ɗin abu a baki kulawa ne. To zan tafi.
Shikenan za ka koma?
Ga ɗan wannan ki ɗan haƙuri da shi.
A'a har da kuma ɗawainiya?
A to ai a inda shi ma kin cancanci a baki abin da ya fi haka. Na da ba Zulfa'u kenan.
Shikenan na gode.
Ba komi.
Na gode.
Ba komi.
To ka gaida gida.
To ai da tambayar ki zan yi ma in ce miki ba ni namba account ɗinki sai in miki transfer. To wai dai ki fara riƙe wannan ne.
To shikenan ka gaida gida.
Bye.
Zalin.
Ga dai tsaraban da na yi miki.
Da kuma naman nan ka manta ma akwai bai ƙare ba fa kajin nan.
Ina sane da su. Ai ni ban ƙi nan da wani lokaci in ga kin yi zama uku na ba. Allah baby ne.
Mai gida kenan.
Na baby na kenan. Ta inda shekaru wata wa iyalinka su ji daɗi, kai ma sai Allah ya buɗa ma. A amin amin baby na.
Allah ya ƙara arziki.
Fara ci baby na.
Amma gaskiya kai za Ni gaskiya kai za ka.
Allah ki fara ci baby. Allah ne zaki fara ci baby na Allah. Allah ki baby na kenan. Na ma. Wallahi kin iya tauna wallahi. Allah.
Mai gida naman fa na da daɗi.
Ni ai duk inda wasu mahauta masu nama mai daɗi a garin nan na sani. Tun da faro miki tun daga mil 9. Har in zo ɗan daho. Har in tafi Mandawari in je zuwa. Baby na. Wa ga wangare. Naman da daɗi. Amma ba ki san naman nan ko nawa ne dabba ba ne. Na farar saniya ce.
A mai gida. Haba dai mai gida.
Allah na farar saniya ce. An yi sabo da cin nama. Ko kallon nama ne ina iya gane wannan na tunkiya ne, wannan na rago ne, wannan na raƙumi ne. Ko ma ban so a baki na. Allah na farar saniya ce. Ko kuma za ki ja yanzu kina da ja mu je wajen mai nama a tamba sai ya baki mamaki.
Gida ya sha zaƙi. Ba ni da ja.
A'a.
Ga nama nan yayi zaƙi cakwai.
Wallahi.
Yajin ya sha citta.
Wallahi.
Ni haka a shirin ki ta ci baby na. A'a, da zan je in karɓo miki lemu. Wanne za ki sha?
Mai gida, duk wanda ya samu.
Yawwa, zan karɓo miki mai zaƙi can nan kawai ba zan karɓo miki. Ai kuna mata ta jani. Ko kuma nama kowane iri ne, ni ko zoɓo na samu ko kunun aya.
To baby, sweetheart, kar ka daɗe.
To baby, ai ba zan jima ba, zan dawo.
Allah na gode maka. Na kai sa'ar miji. Wannan nama haka ga kaji a ɗaki. Allah ka ba ƴan.
Yawwa.
Kana ma faɗin ma baka ma gane ni ba. Ni ce Fauzi wadda ka yaudara.
Auto!
Wadda na saka ka a cikin jerin sahun masoyana. Ka yaudare ni.
Ai Fauziya, sai yanzu Allah ya sa na tana ki. Ashe kina nan. Allah sarki.
Watan ka nawa baka garin nan? Baka ma zo gidanmu ba.
Mun je kwas ne. Kwas muka je. Shi yasa kika ji shekara da shekaru ba kya gani na, ko in ce wata da watanni ba kya gani na. Ki yi haƙuri. Kuma zancen aure da na sa ki a ciki za a yi. Akwai wasu kuɗi da za mu karɓa a gurin fadar gamma. Bayan na karɓa wannan kuɗin da yankewa na yi zan kiwata zomaye. To amma yanzu tunda Allah ya sa kin dawo kuma ga nema na dawo, da in kiwon zomo gwamma in kiwon ɗan adam, ko kuwa?
Dai wannan ya tabbatar min ba da gaskiya ka zo ba. Kaga magana na tun farko ya tabbatar min lalle ƙarya ka zo, kana cikin mayaudaran da dama na faɗa.
Ba ƙarya ba ce dan.
Ba ƙarya ba ce menene?
Tunanin ki tabbatar miki da cewar a wane yaudara ta bai yara ta kuma manya.
Wace shashasha ce za ta tsaya jiran ka? Kaga ni ba da ni ba wannan zancen naka.
Ki gane, kin san shi sha'anin aure ai shiri yake ne.
Ba shiri ba, ni dai ba kaina ba. Dan ba za ka zo ka yaudare ni ko kai mun ƙarya ba. Kaga tafiya ta ma.
Fauziya. Fauziya. Fauzi. Fauzi.
So aka yi ba.
Salamu alaikum. Rabiu. Rabiu manyan gari.
Aiwa, nuna ba.
Wannan ko baka yi bismillah wa.
A ƙasar nan, a duniya fa akwai ƙasar da ba a yi mutum bismillah rake. Ka san dalili?
Ba dalili ba.
Saboda ba su da shi, ba su da raken. Kwata kwata ba su da shi, ba su da shi.
Rabiu. Kai mun hanya in je ƙasar mana in dinga kai rake ni ma da in yi kuɗi ba.
Wai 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 wai. Da Allah ku zai sa ka dinga kai musu rake suna sayi. Kowane sanda ɗaya ya kai ₦10,000 kuɗin Najeriya. Su kuɗin can ƙasar sunansa manta ɗari.
In na manta in ce mutta. Ma Rabiu. Ban ma Allah sanya alheri ba ya taro. An yi bakin yakka baka gaya mun ba, Rabiu.
Wallahi tallahi ɗauka ne malaman na ɗaukan na gaya maka wallahi.
Kai dai ɗan adam kawai yana canza ma Rabiu, ko kuɗin ne kawai ya fara canza ka ne kawai ka fara manta da mutanen.
Haba malam Manu, talauci bai sa na manta da ku ba, arziki ya sa in manta da ku. Haba. Duk wanda aka san za a gaya masa ban gaya masa ba, da Allah a gaya masa ya haƙuri.
Ba komai. Allah sanya alheri. Allah ya ba da zaman lafiya. Duk abokan arziki su ne maka Allah sanya alheri. Rabi, bara in tashi in je in karɓi fanka ta a jan bawan Allah nan.
Wa kenan?
Gyara yau gobe jibi ba a yi ba kullum.
Ɗantani kenan.
Ɗantani.
Shege kenan. Wallahi in baka yi wasa ba, kana zuwa sai ka same ta ta yi dubu ya mai ta ƙwarangwal.
Ƙwarangwal?
Ya sai ta ka Allah kake yi.
Bara in tashi kaji. Wanda in je in same shi.
Ai ɗanta ne. Abun da yi mun akan bankata. Insha Allah sai an je lahira. Zafin nan ya zafi. Kowa na son ka. Ɗanta ne shi karai. Ko mutu ba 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 wallahi tallahi.
Auren so.
Ba Rabiu.
Malam Manu.
Kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Wallahi malam Mani, yanda Kasuwa ta buɗe min baƙi ba dare ba rana, ka ji abin da ya hana ni zuwa gurin.
Ai ba ka zo ka ɓuya a majalisa, mutane ai sai su ce kayi kuɗi ka guje su.
A haba haba malam.
To.
Amma in Allah ya yarda, ka gaya abokan arziki ban manta da ku ba. Sha Allah wani ɗan wani lokaci za ku gani. A'a, ai ba wani abu.
Dama na zo in duba ka ne, Rabi'u.
To na gode wallahi tallahi.
Allah yadda zan koma, idan na je zan gaya musu in ce mun gamu da kai, na zo gidanka.
To alhamdulillah, masha Allah.
Sun ce kana gaishe su gaba ɗaya.
Masha Allah, na gode wallahi.
Man Rabi, godiya nake yi, godiya nake yi.
Madalla, na gode wallahi. Madalla.
Godiya nake.
A Marakisiya, na daɗe dama ina so in zo in gabatar da kaina a wurinki. Kuma yanzu ma na yi mamaki da ina aikawa aka ce min ga ki nan zuwa. Da fatan ban daki gurbi ba, wani bai riga ni ba.
Gaskiya ne, baka daki gurbi ba, ba wanda ya riga.
Masha Allah.
Sai dai ni yanzu gaskiya karatu zan yi, sai dai ka yi haƙuri.
Auren su.
Ban magana.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in
Baiwar Allah. Salamu alaikum.
Auren so in aka yi ai zama na
Malam, lafiya kake ta bi na?
In har ba za ki damu ba, ina so in san sunanki.
Me haɗinka da sunana?
Ba komai ba ne ya sa na tambayi sunanki, ƙauna, so da ƙauna ita sa na tambayi sunanki.
Kai baka kalli yanda kake ba, za ka tare ni ka ce kana so na?
Wannan ba daga nan take ba, komai na Allah ne.
To bari in gaya maka, ni an riga an ba da ni.
Badawa ba shi ba ne aure, baiwar Allah. Kar ki manta, zai iya kasancewa ranar da za a ɗaura miki aure Allah ya sauya shi, saboda so tsuntsu ne, yakan iya tashi a kowane irin lokaci.
In na tafi ka sake bi na, zan maka ihu in tara maka mutane in ce za ka yi min ihu.
Ba na buƙatar da.
Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki. Auren so. Auren so. Auren so. Shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin halinsa ba. Shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin rayuwa ba. Auren so.
Kai, ba kai ne ka zo ran nan ba? Na ce maka karatu zan yi?
Eh, ni ne. Dama na yanke shawara ne saboda kin ce min karatu zaki, na yanke shawarar cewar zan jira ki har ki gama karatun.
Sai kuma na ce maka idan na gama karatun jiran ka zan yi. To bari in gaya maka, daga yau kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, in kuma baka ji ba ka ƙara zuwa, duk abin da na yi maka kai ka ja.
Ta kaina.
Kin san wani abu da bani daɗi in ji farin ciki?
Auren su.
Idan kika yi min irin kallon nan nakan kasa sukuni saboda kawai wani nishaɗi da shauƙi da nake ji na ƙaunar. Shi yasa a kullum nake godewa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Alhamdulillah, ni kaina ina alfahari, ina gode wa mahaliccina da ya bani miji irinka kuma ya sa muka ƙarfin gwiwa kamar yadda shugaba Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku kyautata wa matanku, kake kyautata min. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ya bani miji irinka.
Sannan kuma ga iya kwalliya. Ai gaskiya na faɗa. Ana yaban mutum a gaban idonsa in yayi abin kirki domin sai ya ƙara.
Gaskiya ne.
To duk da haka dai ba zan cika ki da surutu da yawa ba. Kin ga rana ta fara yi, domin masu salon magana sun ce da sassafe akan iya fita a kama fara.
Eh, haka ne.
To saboda haka yanzu abin da ya rage in tambaye ki, wanne abinci kike sha'awar yau ki dafa mana?
Ai mai gida, duk abin da kake so ni shi zan dafa maka.
Ni duk abin da kika ai zan ci. Me kike ganin kina
To shi kenan. Bara mu gani. Waina zan soya.
That's fantastic. Very good. Na ji daɗi wallahi.
To ai ni na san abin da nake so, kai ma kana so.
It's alright. To yanzu abin da nake so da ke.
To.
Ki yau 2000 ne. Za su isa.
Ai ta ma yi yawa.
Kai haba.
To ai ka san ba komai ne za mu siya ba. Duk muna da abubuwan mu. Ɗan abin siyan baya da yawa.
To yanzu abin da nake so da ke.
To.
To duk inda ɗan Legas yake a lalubo shi a bashi wannan kuɗin ya je ya samo tantakwashi. Ki zo ki shirya mana miya mai tantakwashi wanda ina so idan na tauna tantakwashin nan in ji yana fashewa a bakina, yana ratsa ko'ina a gaɓaɓuwana.
Ah, mai gida, za a ɗebi dabge kenan.
Kuma abin da nake so, tunda in kin so duk abin da babu kake ko ki siyo komai, in ma ba su isa ba in na zo sai in daɗa, in kuma sun ragu ki sai duk abin da kike so.
Na gode mai gida, Allah ya ƙara buɗi. Dan Allah in an tafi a samo mana halak.
A insha Allah. Ai kin san babu ruwa.
To insha Allahu rabbi.
Dan taka min ɗin baya.
A to ba dole in taka maka ba har bakin ƙofa. To mai gida, Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci miji.
Yau. Ha. Kuma sai ki rinƙa shanta. Jaka.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke ganin shi zaki jin jakana a ƙar? Tafiya zan yi. Ko da ke da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki na cefane. Kwana da kwanaki ki tabbatar da dai tafiya zan yi sai a yanzu na ce miƙo min jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiyar nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuma. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah, ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san za a ƙaru sai ya tura mu ya ce in je. Duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abin godewa Allah ne, jin daɗin ki ne. Saboda Allah. Ƙaro gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yake haƙuri. Sha Allahu. Za mu je lafiya dawo lafiya, zan sasso miki wasu abubuwa da zan sayo. Sai dai in kwana 2 zan ɓullo zan dawo. Zan so miki man shanu. Bakin na shan man shanu. Eh, to, oh, a wannan kuma kika zuwa mun kaya? A'a, to ai sai kwana 7 ba da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuwa mun kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?